Mai sauraro, Assalamu alaikum. Rashin jituwa.
Kashi na 26.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zufa Asim ke ta sharcewa tun soma labarin har zuwa yanzu da ta dasa aya. Tasbihi kawai yake ja cikin ransa, sosai ya tausaya wa rayuwar da Fina ta yi a dalilinsa. Sai dai yana tunanin yadda Mira za ta amshi abin. "Ki min afuwa Safina, ba dan ni ba," ya furta cikin sanyi. "Tuni momi ta nemi gafarata kuma na yafe maka domin ta nusar da ni cewa da laifina cikin faruwar komi, don haka ya zama dole na yafe ma, ko Allah ya yafe min saba masan da na yi." Allah sarki, gaskiya momi uwa ce ɗaya tamkar da dubu, Allahumma dai ya saka mata da alkhairi. Amin, hakika na yi dacen mahaifa masu ɗaukar lamura da sauƙi. A kullum addu'a ta a gare su shine Allah ya biya su da gidan Jannatul Firdaus. Amin, Allah ya ba mu ita baki ɗaya ba don halin mu ba. Amin ya rabbi. Miƙewa ya dube ta cikin murmushin yaƙi dan shi kaɗai ya san me yake ji cikin zuciyarsa. "Yanzu ki tashi mu je na gaisar da momin kafin na san abin yi kan bakon lamarin." Hanyar fita ta nufa ba tare da ta ce komi ba. Saurin dakatar da ita yayi ta hanyar cewa, "Kamar dai ki so mu shiga toilet ki wanke fuskar ki, jirwayen hawayen ya ɓace." Ba musu ta dawo da baya zuwa cikin toilet ɗin da ke ofis ɗin. Jerawa suka yi zuwa wurin inda motocinsu suke. Tana gaba cikin motar da shi kuma yana biye da ita. Daurewa yake yi amma zuciyarsa cike take tab da fargaba. Shin ko ta yasa Ammi za su amshi lamarin? Ga kuma Mira uwar rigima. Zancen da yake ta yi cikin zuciyarsa kenan har suka isa asibitin. "Papa," kiran da ya doki kunnensa kenan. Hannu take ɗago masa daga saman kafaɗan mamanta. Ware idanunsa yayi cike da mamaki ganin bebin da ta riƙe Amira ɗazunci saba a kafaɗan Fina take yi masa wannan kiran. Cikin hanzari ya matso inda suke tsaye tare da miƙa mata hannu. Ta ko taho da sauri tana mai cewa, "My papa." Peck ya sakar mata a cik duka biyun yana mai jin sanyi na ratsa shi. "Ina yini yaya?" Yarinyar ɗazun ta gaishe shi. Amsawa yana mai cewa, "Ke kanwar mu ce ko?" "Eh, ina ma da yaya namiji, sunansa Yaya Anwar, da ƙanina Khalil." "Masha Allah, ku kenan yaran momi?" "Eh, sai kuma bebin mu Haiba." "Oh, tam yayi." Duk hiran suna yin sa ne yayin da suke tafiya zuwa ɗakin da momi take. Kuma Fina na sauraron su amma bata tsoma musu baki ba. Asim ya fahimci kamar magana na yi mata wuya, sai kuma ya danganta lamarin da tashin hankalin da take ciki ne kila ya maida ta haka. A bakin ƙofa ya ja tunga sadda suka shiga ɗakin. Da sassarfa Fina ta isa ta runguma momi wacce wata mata ke bata abinci. Cikin dariyar murna take cewa, "Momi na, yau dai na samo wa Haiba ginshiƙi, abin alfaharin kowane ɗan adam, kuma da shi ake ado a ko'ina." Shafo kanta ta yi cikin muryar mara lafiya take mai furta, "Kai, alhamdulillah, masha Allah." Sosai suka burge Asim, tausayinsu kuma ya kama shi. A hankali ya tako ya iso ciki, ya rusuna ya gaisar da su. Suka amsa cikin mutunci, ya kuma yin ƙasa da kai ya ce, "Dan girman Allah momi, a yi wa Asim afuwa. Tsautsayi ne wacce ba makawa sai hakan ta afku." Matar da ke ba wa momi abinci ce ta amsa, "Ba komi, Allah dai ya gafarta mana baki ɗaya." Ba ko ja suna ganin sa suka amince shine mahaifin baby Haiba. Godiya yayi tare da yi wa momi fatan samun sauƙi. Sannan ya fice still saba da baby Haiba. A bakin motarsa suka tsaya, tsirayawa Fina idanu yana tunanin mafita. Tura baki tai sai ta koma mishi Mira in tsiwar ta ya motsa. Yanzu ta ina za a fara? Ta katse shi akan karatun wasikar jakin da ya afka. Ajiyar zuciya ya sauke ya amsa, "Wallahi Fina, wannan amsar nake lalubowa tun ɗazun amma na rasa samo ta. Shawara ta, ka tafi da baby Haiba wurin matarka kafin ku kai ta ga iyayenku, domin na san ita ce mafi girman matsalarka. Da zarar ta aminta da kai, to sauran duk mai sauƙi ne." Wannan ba shawara mai kyau bace Fina, dan baki san waye Amira ba. Shi yasa kike ganin sanar mata da lamarin abu ne mai sauƙi. To ya kake ganin za a yi tunda na kawo shawara ka ce ba haka ba? Yanzu dai amsa wannan. Ya fiddo da kuɗi ɗauri biyu na yan wanke ya mika mata. Da harara ta bi kuɗin ta juya masa baya. "Ba kuɗinka nake muradi ba Muhammad. Amsar ɗiyarka shi na fi buƙata domin kuɗi ba matsala ta bace. Ina da ninkin su cikin account ɗina. Momi na cikakkiyar likita ce, haka daɗi na ɗan kasuwa ne mamallakin kamfanis masu yawa. Don haka kuɗi bai zame min abin so ba." Cikin sanyin jiki ya matso ya yi ƙasa da murya ya ce, "Kada ki yi min mugun fahimta, ba da wani manufa na baki kuɗin ba. Kawai kyauta ce na yi wa ɗiyata. Kuma ba naki amsa shawarar ba ne, ina dai so ne na so ma sanar da ita kamin na kai mata bebi. Ki yi tunani, shin in har ke ce aka yi wa haka, ta yaya za ki ɗauki lamarin?" Cin fuska ta amsa kai tsaye, "To kin gani, kin ba wa kanki amsa. Amma in an zo miki da siyasa daban baki, ai ina jin zai fi wa abun duban fahimta ko?" Tabbas, ta kuma amsawa. "Good, yanzu ki jira ni zuwa gobe ko jibi zan zo wataƙila ma tare da ita. Za mu zo duba jikin momi." "Ok, na fahimce ka. Allah ya ɗora ka a kanta ta amince cikin salama." "Amin ya rabbi, thanks." Daga haka suka yi exchanging contact tare da yin sallama. Da ƙyar baby Haiba ta yarda ya sauke ta. A masallacin ƙofar gidan Anti Lubna ya gabatar da sallan magariba da isha'i. Ya fito ya zauna cikin motarsa, ya buɗe murfin ya kife kansa saman steering wheel. Ya rasa me ke yi masa daɗi. Yadda zai fuskanci Mira da maganar kawai yake wa fargaba. San bai jin su Ammi domin abin da ya sani ne in har Mira ta fahimce shi to su Ummu ma mai sauƙi ne. Wani shakkar Mira.
Yake ji fiye da tunanin mai karatu. Mijin Aunty L ne ya iso ya dafa shoulder nasa, ya ce, "Ka bar wa Allah komai, don shi ne masanin duk wani lamura na bayansa. Shawara ta dai a gare ka shine ka zamo jarumi akan komai, musamman lamarin mace, don in har ka yarda ta gano lagonka, wallahi ka gama mutuwa da ranka." "Tam yaya, godiya nake da kulawa," ya furta cikin yaƙi. "Ba komai, fito mu shiga ciki don na fuskanci kana buƙatar kulawar matarka." Sosa ƙeyaye cike da jin kunya. Jerawa suka yi zuwa ciki tamkar abokai. Lubna suka tadda zaune a falo yayin da Mira ke ciki, don ta ce wa Lubna ba ta jin daɗin jikinta, har Lubna na yi mata shakiyanci wai da haka aka soma amarya. Ita dai murmushi kawai ta yi ta wuce bedroom cike da faɗuwar gaba. "Oya, shiga can ɗakin, matarka na ciki ta baka kulawa, don ni ma kulawar da nake buƙata daga wurin tawa sahibar. Kai honi, baka ko jin kunyar ƙanin naka," Lubna ta ce cikin kaɗa masa idanu. Tafka ya kawo mata, ta ruga bedroom nasu tana dariya. Ya rufa mata baya shi ma cikin dariya. Girgiza kai Asim yayi cike da murmushi, ya nufi room ɗin da Mira take, yana mai jan "Allahumma ajirni fi musibati." Kwance ya same ta tana amsa waya, ganin sa yasa ta yi sallama da wacce take wayar tare da nufosa cikin rausaya tare da wani murmushi mai narkar da ruhi. Hannayensa ya buɗe ta faɗa ciki ya kulle cike da jin santa na haƙiƙa na ratsa jini da jijiyoyinsa. Lub ta yi masa tana sauke numfashi. Cikin cool voice ta ce, "Yaya, ina ji a jikina wani al'amari zai faru, ko ma in ce ya faru, wanda saninsa zai iya zame min abu mara daɗi cikin ruhina. Duba da yadda nake jin bugun heart ɗina yana tsananta. Shi yasa ma na kira Sis Mila don jin ko wani abu ya samu su Umma. Ta tabbatar min duk kowa yana lafiya." Kankame ta yayi ya kai bakinsa kunnenta ya yi mata raɗa inda ya ce, "Tun yaushe kika soma jin yanayin?" "Tun daga lokacin da bebin nan ta riƙe ni har zuwa yanzu da bugawar ya tsananta." Janye ta yi daga jikinsa, ya riƙo hannunta suka zauna gefen bed. "Yanzu dai tun daga ni kusa da ke sai zuciyar ta koma normal. Duk na san rashi na ne duk ta damu har take bugawa." A ƙoƙarinsa na son daƙile maganar ya koma zolaya. Dukan wasa ta kai masa, ya danƙi yatsunta zai tura bakinsa, ta yi saurin janyewa. Tana dariya mai ban sha'awa. Kama haɓa yayi shi ma yana murmusawa. "Bari na baka abinci dai, dan naga kamar kana tare da yunwa. Ni Allah gani ma nayi har ka faɗa min kamar wanda yayi jinya. Ko dai kana cikin matsala ne kake son ɓoye min?" "Ba komai fa, kawai yanayin zirga-zirga ne ya haifar da hakan. Yanzu dai bani ruwan tea is okay." Cike da jarumta ya ce hakan. "An gama," ta fice da sauri. Dafa goshinsa ya yi cike da nadamar rayuwarsa na baya. Gashi nan yanzu ya samu ribar bariki. Wai shi Asim yake da ɗiyar shege, kai wallahi kai cuna. Ya ja dogon tsaki ya miƙe goye da hannayensa a baya. Yana zagaye room ɗin cike da rashin madafa. Motsin takunta ne ya sanya shi zaunawa da hanzari. Shigowa ta yi ta ɗora tray ɗin saman tebul, ta matso da stool ta zauna. A baki ta soma bashi dambun nama yana korawa da tea. Ansa yake yi yana mata kallon mamaki dan lamari ne da bai yi tunanin ganinsa a yanzu ba. "Waya amsa ka gani yaya, dan na soma jin barci. Kai kuma kada su momi su kulla gate ka yi kwanar waje." Ta ce tana mai tura masa dambun. Murmusawa ya yi. "Ai ba inda zani, ina nan tare da matata. Tunda na hasko tana da buƙatar ganawa da ni." Cikin ɗage mata gira ya furta. Harara ta cilla masa tare da taɓe baki, hannunta ya matse da ƙarfi ta saki ihu. Ya kuma matsewa, "Wayyo Ami, zai karya miki mama," ta furta cikin shagwaba, wanda lokuta da dama hakan take magana musamman in tana cikin nishaɗi. "Za ki kashe ni da salonki ko Shona?" Zara idanu ta yi ta miƙe tare da juya masa baya. Shi ma miƙewan ya yi, ya rungume ta baya yana sunsunar wuyanta. "Ko da wasa ba na son sake jin ka kira ni da Shona, saboda sunar da banzancin Hafiz yake kira na da shi kenan. Da haka ina muradin yarda babinsa ya ɓace cikin tarihina. Haka nake son duk wani alamar da zai tuno min da shi ya ɓace ɓat." Dariyar jin daɗi ya sakar mata cikin kunne, ta juyo tare da faɗawa chest nasa tana cewa, "Allah yaya, da gaske nake yi, ƙirjina bugawa yake har yanzu. Juriya kawai nake nunawa." Hannunsa ya sauke saman ƙirjinta ya ji bugawar sosai yake yi. A hankali ya soma yi mata addu'a yana yawo da hannun nasa. Abin mamaki sai ji ta yi bugawan yana raguwa. Tsawon lokaci ya ɗauka yana yi mata addu'ar, sannan ya zame hannunsa ya ɗago fuskanta ta lumshe idanu. Bakinsa ya ɗora saman lips nata ya bata peck, sannan ya zaunar da ita yana cewa, "Tea ɗin ya huce, sai ki ɗauko min fresh milk kawai in sha."
Ok, yanzu sai ki tashi mu je in samo, domin bana jin zan iya barci in har ban sha shi ba. Kwanciya ta yi rigingine tana mai kallon cikin idanunsa ta ce, "Good night."
Daga can sai ka wuce gidan momi. Faɗowa ya jikinta ta saki ƙara don tsoro, san ba ta yi zato ba.
Dariya ya saki yana cewa, "Shikenan kawai in taya ki kwana, tunda na fahimci kadaici na na damun ki." Abin da yake yi mata ne ya kashe mata jiki. Ta kasa tanka masa, jin yana son wuce gona da iri. Sai ta kai bakinta kunnensa ta sakar masa ƙara. Ba shiri ya ɗaga ta ya nufi ƙofa da gudu. Sosai ta kyalkyala masa dariya har da riƙe ciki. Gemunsa ya ja cikin cije gefen baki, kuma yatsarsa cikin kunnensa yana sosawa. Cikin haka ya soma takowa zuwa inda take. Daga hannayenta sama ta yi, "Na tuba yaya, na amince. Mu je in raka ka. In ya so sai na kwana gidan momi." Murmushi ya saki yana ganin wannan dama ce da zai yi amfani da shi wurin fahimtar da ita kaddararsa. Sai da suka hau titi sannan ta waiwayo idanu waje cikin kama baki ta ce, "Ka ga na sha'aba, ban sanar da Anti Lubna ba. Ai ina sani, so nake ta gane ke ma ba kunyar kike da shi ba. Gulma ce yasa kika yi mata kawaici. Amma dai ka gama da ni yaya. Ai ba komai, momi za ta kare ni in kin je gidan nata." "Me kake nufi?" "Sa idanu kawai 'yan mata, ki ga inda muka nufa." Mai da kanta ta yi ta kwantar saman shoulder nasa, tana mai kallon yadda yake motsa hannayensa saman wheel. Kallon ta yayi kaɗan ya mai da hankalinsa saman titi. Shi dai har yanzu mamakin sauyawanta yake yi sosai, yake hango matsanancin sansa cikin idanunta. A wani shop ya tsaya ya sayi fresh milk, sannan suka karasa harabar mall nasu. Ya kashe motar cikin dubanta ya ce, "Just 2 minutes, alfaharin Asim." Murmusawa ta yi kawai ya fice, bai jima ba ya fito riƙe da leda. "Diyar Ami, dan girman Allah ki amince mu je hotel. Wallahi na miki alƙawarin cikin satin nan zan saya mana gida ko dan madaidaici kamun na samu halin gina miki na musamman wanda samun irinsa sai an bincika." "Amma yaya, ka san fa na yi rantsuwa, ko so kake na yi kafara?" "A'a, rantsuwar ki ai tuni ta gama aiki, tunda cewa kika yi ba za ki sauka a hotel ba, kuma baki sauka a can din ba. Yanzu zaki ne kawai dan nishaɗi." Limshe idanu tai cike da jin barci ta ce, "Mu je to, amma dai har cikin zuciyata ba na son kwana a hotel." "Afuwan haske na, ina mai tabbatar miki wannan shine na ƙarshe in Allah ya so." Jingina kai tai tana mai dafa setin heart nata. Cike da kulawa ya ce, "Har yanzu ƙirjin naki bugawa yake?" Gyada masa kai tai cikin yamutsa fuska, saboda wannan karan har da hucin zafi ta jina ta so mata. "Sannu diya," ya furta cikin ƙarfin hali domin jarumtarsa yana son ƙarewa. Shi fa mamakin wannan lamari yake. Ta yarda ya ga ta damu da damuwarsa wanda bata san ko meye shi ba. To ina kuma ta kai ga sani. Tabbas soyayyarsu haifaffiya ce tun fil azal. Ko da suka isa hotel, tuni barci ya soma cin ƙarfinta. Don haka a motar ya barta, ya je ya kammala abin da zai yi, ya dawo ya riƙo hannunta tare da manna ta a jikinsa. Suka ƙara salon ɗin da ya kama. Gefen gado ya zaunar da ita, ta kalle sa cikin juya idanu ta furta, "Barci yaya." "Okay, kwanta abinki, bari in watsa ruwa in zo." Zamewa ta yi, ta kwanta, shi kuma ya ɗauki abin da zai yi amfani da shi cikin ledar da ya shigo da shi. Har ya shiga toilet sai ya fito ya fidda mata nightwear, ya ɗaga ta. Shi ya taimaka mata ta sanya, ta koma ta kwanta tana cewa, "Thank you yaron Ammi." Hancinta ya ja cike da nishaɗi domin shi kam kulawar Mira har ya so mantar da shi jan aikin da ke gabansa na tunkararta tare da mahaifansa akan zancen Baby Haiba. Tamkar a mafarki take jiyo takun takalmi kwas kwas tare da shakan kamshin turare mai mugun ƙarfi. Cikin salati ta buɗe idanunta, ta ko sauke su akan wata budurwa ta ci uban kwalliya tamkar aljana. Cikin shigar rashin tarbiyya, idanu waje Amira ke duban budurwan, ita ma budurwan kallonta take yi. Kishi na cinta na ganin Amira ta kare mata ta ko'ina. Ai tuni Amira ta watsake, bacci yayi nasa wuri har bawan hat nata ya kuma karuwa. Tashi zaune ta yi, masifa na cinta ta ce, "Ke daga ina haka kamar wacce za a bawa sakara kyauta?" "Uban sakara ne kika gani, banziya kawai wacce ta yi wa jarumin maza asiri. To wallahi ni Zima sai na gyara miki zama. Domin Asim nawa ne ni kaɗai. Ƙaryan wata ɗiya mace ta same shi a arha." Dafa goshinta Mira ta yi, wani tukuki na taso mata. Yanzu ta gama ganowa yarinyar da ta yi masa text ce ta bayyana gabanta. "Wannan shine abin da zan gani, shi yasa na yi ta fama da faɗuwar gaba." Ta ce hakan a ranta tana mai jin wani ƙarfi ya zo mata. Miƙewa ta ta isa ƙofar shigowa ta murzaki ta zare ta jilla shi can nesa, domin dama rashin kulle ƙofar ya bawa Zimar damar shigowa kai tsaye, wacce tun fitowar Asim daga shop ɗin da ya sayi fresh milk take biye da shi a baya. A bazata Zima ta ji saukar mari kafin kuma ta dawo hayyacinta. Ta kuma jin wani mari, a gigice take duban Amira wacce idanunta ya juye dan tsabar kishi. Cikin huci take nuna kirjinta. "Ina tare da mijina, wata diyar iska ta zo ta yi min zancen banza. To yanzu kuwa zan koya miki hankali. Yadda wata rana in kin ga ma'aurata zaki baya da shiga lamarinsu." Kafin Zima ta sa abin yi har Mira ta shako mota tana buga ta da bango. Ta kuma doki legs nata duka biyun ta zube ƙasa a razani. Ta ƙwalla ihun azaba. Mira ta kaiwa bakin punch mai kyau.
Jini ya soma zubowa. Cikin gushewar hankali Mira ta ɗauki hannun Zimar wanda ta dafe bakinta da shi, ta ɗora a lap nata tamkar yadda ake yi wa rake, haka ta karya hannun. Ji kake karas. Ihun da Zima ta sanya cikin ƙaraji wanda ya daidai da fitowar Asim. Jifaye da ƙaramin towel ɗin hannunsa. Salati gami da sallalami yake rabkawa tare da ƙarasowa zai kama Zimar. Mira ta daka masa tsawa, wallahi in har ka kuskura hannunka ya sauka jikin wannan asararriyar, ka tabbatar auren sunnar mu matacce ne. Kallonsa ya sauke kanta, ya ga tana fitar da wani numfashi da sauri da sauri. A sukwane ya fusgota ya matse ƙirjinsa, maimakon lamarin ya lafa sai ya kuma ƙaruwa. Dan har da shakuwa take fitarwa. Cikin gigita ya dubi inda Zima take, ya ga wayan sai jin ficewar ta yi ta bugo ƙofar da alama a ruɗe take ita ma.
Masu sauraro, abubuwa fa suna ta faruwa. Sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Maman Mahmud nake cewa sai an jima.